Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasi. Wannan darasin za mu ɗan nuna muku dalilai da yasa muke da buƙatar mutum ya fahimci darussan da muka yi akan calculations ko kuma akan maths, wanda muka kira da suna Basics of Calculations ko kuma ce BC. Waɗannan calculations ɗin yawanci za mu fi amfani da su ne a physics sannan kuma chemistry. Idan ba manta ba, abin da muka koyar a waɗancan darussan su ne kamar irin mun koyar da yadda za ka warware fraction, mun koyar da yadda za ka yi factorization, mun koyar da factorization da kuma clearing bracket. Wannan duk suna tafiya tare, da kuma clearing bracket ko kuma in ce brackets kawai. So wannan abun da muka yi suna da matuƙar amfani sosai. A gaba mun yi bayani akan indices, sannan mun zo mun yi bayani akan subject of the formula. A haɗa da sauran kamar waɗanda muka zo muka ce four important sign in mathematics. Waɗannan darussa sun zama mana dole idan har muna son mu fahimci yadda za ka yi lissafi. Lissafin kuma musamman physics. Zan faɗa mana tambaya, menene formula? Da aka ce formula, me ake nufi da formula? Formula kana iya kiran shi da suna equation. A wannan wuri za a baka bayani akan wani abu ne. Misali, bari mana da za mu fahimta da sauƙi. A ce bari mu lissafin da kuɗi. A ce kana so ka aiki yaro ne ya sayo maka wani abu, a ce na 10,000, mu ce na 10,000. Da yaron ya je sai ya samu abun ai 7,500. A nan lissafi guda uku ne akwai, ma'ana in ce abubuwan lissafi guda uku ne akwai. Na farko, kuɗin gaba ɗaya. Na biyu, nawa aka sayi abun. Na uku kuma, nawa ne zai rage. Abun da zai rage shine 2,500. Idan mutum ya iya lissafi, biyu daga cikin waɗannan kuɗaɗen yake da buƙata kawai ya gane nawa ne ainihin kuɗin, ko kuma mana idan muka ɗauki wannan a ce shine na farko, wannan na biyu, wannan na uku, to kawai yana buƙatan biyu daga cikin waɗannan lissafin ne domin ya gano ɗayan. In ka ba shi 1, ma'ana number 1, ka ba shi number 2, zai iya gano number 3. Haka kuma idan ka ba shi number 2 ne da number 3, zai iya gano number 1. Ma'ana wannan shine kuɗin gaba ɗaya da ka fara ba yaron nan. Wannan kuma shine kuɗin da aka samu abun, ma'ana kuɗin abun da aka sayo. Wannan kuma shine ragin da aka samu. To idan na zo na samu, na zo kawai lissafin, sai ka zo ka tsaye da ni ka ce ai ba za ka gaya min nawa ne kuɗin ka farko ka ba yaron ba. Kawai ka tsaya da ni anan ka ce an je sayo mini abu ne, sai aka je aka samu abun bai kai kuɗin da nake tsammani ba, ma'ana kuɗin da na bayar ɗin sun yi yawa. Da aka sayi abun 7,500, sai aka dawo min da 2,000. To nawa ne duka na bayar? Sun iya cewa kawai 2,000 a haɗa da, ma'ana 2,500 a haɗa da 7,500 zai bada 10,000, shine kuɗin. Haka kuma idan na zo na bar lissafin a iya nan, na ce abun 10,000 ne, amma da aka je sai aka same shi 7,500, nawa ne kuɗin da ya rage? Za ka ce ai 2,500 ne. Wannan za mu iya sa shi a formula. Yadda lissafin nan yake, don yana da sauƙi shi yasa kake can kansu yadda kake da buƙata. Misali, ba wani wahala. Da a ce na zo na sa maka kuɗin a ce miliyan 500 Misali in ce da 300,000, a'a, da wani 50 da 70, wasu kuɗin da yawa wanda suka rage ma haka, lissafin da yawa kana buƙatan ka sa a calculator, kuma ba za ka iya jujjuya kanka kamar yadda ka jujjuya a kan waɗannan ba. So ta yaya za ka sa abu a calculator? Shine formula yake mana amfani, ko kuma shine muke amfani da formula. Formula yana haɗa mana alaƙan abubuwa daban-daban a wuri ɗaya, shi kuma calculator zai haɗa lissafin a wuri ɗaya. Formula zai baka bayanin yadda abin yake. Misali nan a ce kuɗin 10,000 ne, a haka 10,000, kuma kuɗin da aka samu abun 7,500, sai kuma kuɗin da aka dawo da shi shine 2,500. Yanzu za mu ce kenan duka waɗannan in an haɗa shine za su zama 10,000 nan. Don haka yanzu in an haɗa waɗannan haka shine za su zo su zama 10,000 nan. To a nan muna da kenan 10,000 is equal to wannan lissafi, ma'ana 7,500 plus 2,500. Dalilin wannan fasali, kaga kenan zan yi lissafin kawai cikin sauƙi, ma'ana na samu menene alaƙan waɗannan abun a haɗe. Kuskure ne ka zo ka alaƙanta su da cewa kuɗin da ya rage, sai ka ce 2,500 yana daidai da kuɗin duka gaba ɗaya, misali 10,000 a haɗa da 75. A lissafi hakan ba daidai ba ne. Daga mutum ya buga ma a calculator zai ga wannan abun ba daidai ba. Amma in ka buga wannan abun a calculator za ka ga ɗaya ne, ma'ana ka ce wannan nambobin za ka ga zai baka wannan. Amma a nan idan ka buga waɗannan ba za su baka wannan namban 2500 ba. To haka da zaran ka riga ka samu alaƙan abubuwa guda biyu, za ka iya amfani da shi ka jujjuya su yadda kake da buƙata ta amfani da change subject of the formula. Yanzu mu ɗauki wannan bayanin da muka yi nan, sai mu ce to bari mu ƙara wani lissafin. Nan kuma wani ne ya aje kuɗin shi a ce ₦500, sai zo ya tadda kwata-kwata saura ₦100, canji ne, sai zo ya samu ₦100. To nawa ne babu a ciki? Kaga za mu iya ganewa da lissafinmu 400 ne babu. Wannan lissafin da ka yi shi ma ka samar masa formula, ka ce kuɗin duka na daidai da wannan a haɗa da waɗannan. Wannan ka yi formula. A nan zan iya zuwa in ce duk kuɗin da ya zama su ne na farko, mana asalin kuɗin, kawai ka riƙa kiransu da suna A. Tunda yanzu zan koya ma lissafi, na zo na koya maka da wannan, na zo na koya maka da wannan, sai in ce to yanzu ko da ma ba a gaya maka kuɗin ba, misali kana so ka riƙe ya za ka yi kai lissafin, ina son koya maka iya lissafin kaɗai, ba wai sai na ta baka misali da kuɗi ba. Wani lokaci ba kuɗi ba ne, za a iya zuwa a ce maka ai buhuna. Wani lokaci za a yi maka lissafin da mutane, sai a ce mutanen duka guda 10 ne, amma da aka je sai kwata-kwata biyu suka dawo, nawa suka rage a can? Kaga za ka ce ga 10, 10 nan na daidai da biyun da suka dawo da kuma wayanda suka rage. A lissafin ka za ka gane wanda suka rage su ne, wanda da suka tsaya can su ne guda takwas. To wannan kaga da kuɗi. Su kuma wannan yanzu mun yi da mutane, za ka iya da dabbobi, za ka iya da komai, za ka iya yi da ko kwalaye na wani kayan shago haka. To maimakon in ta tsayawa kullum in zan koya maka, misali in na koya maka da na mutane, sai in je in koya maka da na kuɗaɗe, in zan koya maka da na kwalaye, dole ba zan gama, ba zan iya gama maka lissafin a haka ba. To sai in baka yadda za ka yi lissafin kawai, sai in ce to duk wani abun da ya zama shine asalin adadin, ka ce masa shine A. Duk kuma abun da ya rage ko ya dawo ko yanzu yake hannu, ka ce masa B. Abun da bai dawo ba ko kuma abun da ya zama an yi amfani da shi, misali An je sayan abun sai aka sami shi 7,000, wannan 7,000 ɗin ka bashi. Ma'ana wanda dai bai dawo ba kawai, in kuɗin ne, in kwalaye ne, in ma menene, a bashi C. To a nan kana da A is equal to B plus C. Wannan shine ake ce masa formula. Ga matsala a nan, ka nemo yadda za ka warware matsalan, shine sai ka rubuta yadda ake warware matsalan kamar yadda muka gan shi a nan. To menene amfanin wannan formula? Amfanin wannan shine wani lokacin asalin kuɗin ne aka rasa, an rasa adadi, asalin adadin. To amma yanzu an san nawa ne ya rage da kuma an san nawa ne aka yi amfani da su, za a iya gano asalin adadin. Shine sai ka ce waɗannan su ne za su zo su ba da waɗannan na baya. Ma'ana in ka rasa asalin adadin, kana da mutanen 10 ne, baka san 10 ba ne su, sai aka ce maka ai duka suka tafi amma biyu suka dawo, kuma da aka tambaya nawa ne suka rage a can sai aka ce takwas ne, kaga za ka iya gane ai shi dukansu 10 ne. To yanzu idan waɗanda suka rage ne a can baka san adadin su ba fa, amma in ka san waɗanda suke nan duka, ma'ana ka san su duka kuma ka san nawa suka dawo, kana iya gane lissafin. Ta yaya za ka yi hakan? Sai ka ce 10 ne dama ka sani, sai kuma aka ce maka ai biyu ne suka dawo, ka san nawa ne suke can, ma'ana takwas. Wannan lissafin a ka da kuma ƙananan nambobi yana da sauƙi. To amma idan muka sa nambobin da yawa, miliyoyi, ko kuma a ce wani 70 da ɗigo wasu abubuwa da yawa haka, zai baka wahalar lissafi, kana buƙatar ka sa a calculator. To ta yaya za ka ga calculator wannan biyu suka rage, a'a biyu ne a can, wannan ne a can? To yaren da calculator zai gane shine sai za ka yi amfani da formula. In ba manta ba, wannan bayanin mu duka yana ƙoƙarin gaya mana fa, misali yanzu in babu wannan, in wannan ne ka rasa, za ka iya nemo shi ta hanyar haɗa waɗannan biyu. To amma idan wannan ne ka rasa, ta yaya za ka haɗo waɗannan? In ka ce 500 is equal to 100, ba lissafi kake ba, yaren calculator ba zai gane me kake nufi a nan ba. Sai dai ka ce mishi, ko kuma sai dai ka shirya masa. Yadda za ka shirya shi ne, mu ɗauki wannan, dama 10 ne su, sai biyu suka rage, ma'ana biyu suka dawo, sai kuma takwas suka maƙale a can. To yanzu muna so mu gano takwas ɗin nan, mu ɗauka ba mu san shi ba, sai mu ɗauke shi a matsayin mu ce C. To a nan in ka zo danna wannan abu a calculator ba zai dannu ba. Ta yaya za ka danna a calculator? Shine inda changes of the formula zai zo ya mana aiki. Zai mana aikin shine ta ware nambobi a haɗa su ta wuri ɗayan equal sign yadda za mu buga a calculator. Kaga in har kaga darussan da muka yi a bayan, za ka ce 10 minus 2 is equal to C. Ka ɗauki 2 ɗin nan ka kai shi ta baya. Yana da plus sign a nan, ka kai shi da minus sign, ya zama 10 minus 2 is equal to C. Ƙarshe za gane, ok, 10 minus 2 wannan dai zai danna a calculator. Sai ka danna a calculator, abinda ka samu a nan ɗin kuma ya an ce maka dama shine matsayin C naka. Kaga kana da 8 is equal to C. Shikenan. Ko ka ce C is equal to 8. Wannan na yi ƙara kamar na maimaita mana, na ƙara koya mana menene changes of the formula. Amma inda wannan zai mana amfani shine kamar a physics, inda aka zo aka ce maka acceleration, a ce acceleration, ko in ce acceleration A is equal to final velocity minus initial velocity all over time. Idan aka baka wannan a matsayin formula, an alakanta maka abu guda huɗu ne a nan. Aka ce in kana neman acceleration, abun da za ka yi kawai shine za ka nemi final velocity minus initial velocity, sannan kuma ka yi divide by time. To yanzu misali sai aka zo aka ce ga initial velocity, ko kuma ce ga final velocity a matsayin 8 meter per second, misali 8 meter per second, sai aka ce initial velocity is equal to, mu ce 2 meter per second, sai aka zo aka ce time naka kuma is equal to, mu ce 2 meter, 2 seconds, sorry, 2 seconds.
Sai aka ce ka nemo acceleration, shi A da baka sani ba za a samu shi question mark. Sai ka zo ka dubi formulan kan nan, me da me ne aka baka, me ne kuma ba a baka ba. A nan kana da A ɗin ne ba a bayar ba, shi da baka samu ba sai ka bar shi a matsayin shi na A. V ɗin nan kuma yanzu maimakon ka rubuta V, ka rubuta numban da aka bayar a matsayin V. Wannan abu ana ce mishi substitution of values. Ma'ana A is equal to V minus U. Wannan shine bayanin yadda za ka yi lissafin. Yanzu V ɗin nan yana matsayin 8, U na matsayin wannan, T na matsayin wannan. Zan ɗauka in maimakon rubuta V ɗin nan yanzu sai in rubuta matsayin shi kawai, ma'ana nambobin shi. V shine 8, sai in sa 8 a nan. U ɗin nan kuma 2 ne, maimakon U yanzu sai in goge in sa 2. Sai T ɗin nan shi kuma gashi nan a nan, ma'ana wannan number. So sai yanzu in ce 2 shi ma a nan. A ɗin nan ya kamata na canza, sai dai shi ba abun da zan canza da shi da mutum shi ɗin ne ake nema. Daga nan zan ƙare da cewa ok, A ɗin nan fa is equal to 8 minus 2, a sama muna da 6, a ƙasa muna da 2 ɗin nan. Ma'ana kai 8 minus 2 ɗin nan zai baka wannan 6 ɗin, 2 ɗin nan kuma kawai mun dawo da shi ƙasa. Daga nan sai mu ce A is equal to, in ka danna wani a calculator zai dannu, kana da 3, sai ka sa unit ɗin shine meter per second squared. To, ka samu acceleration. Bari mun asalin bayanin yanzu. Tunda mun samu acceleration shine 3 meter per second, yanzu mu ɗauki shi wannan V ɗin nan da yake 8, yanzu mu ɗauka ko kuma mu nuna ba mu san menene V ɗin ba. Ma'ana mu ɓoye V yanzu, mu gwada nemo shi ta amfani da changes of the formula. Mu ce kai ne ka zo ka samu a wannan wurin, mu yi amfani da wannan wurin. A ce 8 ɗin nan ne baka sani ba, sai mu ce V is equal to question mark, amma number, ma'ana shi 2 ɗin nan ka A ɗin nan 3 meter per second squared ne. Yanzu mun ɓoye V. Ya za ka gano V? Sai ka zo ka ce ok, ai formulan dama an ce mun A is equal to V minus U all over T. To shikenan. A yanzu, A, maimakon in rubuta A, ai ina da number A, sai in rubuta A. Maimakon shi sai in sa 3. Ko bari in ƙarasa rubutawa tukuna sai mu goge. A is equal to V minus U all over T. Wannan A ɗin nan ga numban shi anan, ga values na shi anan. Sai mu yi substituting. Ya ce substituting ma'ana canza abu da asalin value da aka bashi na number. Sai ka ɗauko maimakon A sai mu sa 3 yanzu. To, yanzu zai mu zo mu ɗauko V. Maimakon V sai mu duba mene a wurin. A'a, maimakon V babu komai, sai mu bar shi a matsayin V ɗin. Question mark anan yana nufin shi ne ake nema, ma'ana shi ne babu, sauran duka suna nan. Sai mu bar shi da V na shi, sai mu zo wurin U. In muka dubi U yana nan 2, sai mu ɗauko sa 2 a wurin. Mun sa 2. Sai kuma mu je mu dubo T. Menene T? In muka duba za mu samu 2 meter per second. Sai mu zo mu rubuta 2. Zarar mun rubuta 2 a nan, zai zama mun sa komai. Ok, sorry. A nan ya kamata mu a ce mun sa formula nan. So bari mu mai da wannan kamar yadda suke. Nan V, U, nan ƙasa T. So maimakon A mun sa wannan 3. Maimakon V mun duba nan babu, sai muka bar shi a matsayin V. Maimakon U da muka duba sai muka ga 2 ne. To yanzu maimakon U za mu sa 2, sai mu sa 2.
Maimakon t fa, in muka duba za mu ga shi ma 2 ne. Sai mu zo mu goge t ɗin, mu sa 2. Wannan abun da muka yi, mun yi substituting value. Wannan abun da muke da shi a nan ana gaya mishi data. To, abun da ya rage v ne babu. Sai mu yi amfani da ilimin da muke da shi na subject na mathematics wurin nemo wannan v ɗin. Idan muka tuna, kamar yadda muka yi a baya, a nan da muka samu wannan abun, kawai sai muka tafi muka ɗauki calculator muka yi lissafin mu. To amma a wannan wuri ba zai yi ka yi lissafin da calculator ba, domin in ka ce 3 is equal to, daga zaran ka sa is equal to nan, computer ko kuma in ce calculator, lissafin zai zama wani iri. Haka kuma in ka zo ka ce za ka lissafa na nan, sai ka ce v minus 2, babu v a calculator. Calculator abin da ya sani nambobin ne gaba ɗaya. Ta abin da zai faru da kai shine a nan, ko kuma abin da zai kamata kai shine ka san yadda kai ka tattara nambobi duka ka haɗa su a wuri ɗaya, shi kuma v ka kai shi gefe ɗaya. Domin yin haka kana buƙatar ilimin change subject of the formula. Kana iya yin wannan tun farko, kawai sai kai formula da zai bada bayani akan v. Misali, idan kana da a is equal to v minus u over t. A ilimin mu na change subject of the formula muka ce za ka dubi menene kake da buƙata. A nan wurin mu buƙatar mu v ne, ma'ana wannan v ɗin ne muke so mu mai da shi ya zama inda a yake, ko kuma in ya so ya koma ta wani wurin daban, ko da ta gefen nan, amma ya zama shi kaɗai ne ta ɓangaren shi. Wannan equal sign ɗin na mu ɗauke shi kaman abun da ya raba su gida biyu ne. To abun da za ka fara yi a nan shine, a wannan wuri za mu ɗauki, za mu ga wannan su, za mu fara warware division ɗin nan. In ka zo warware division, ya za ka yi? Na ƙasa za ka ɗauka ka kai shi ta ɓangaren can, kamar da dai muka koyar a darasin da ya gabata. Sai mu ce a times t, sai muna da a t, sai mu ce is equal to, me ya rage a nan in ka ɗauke t? Kana da v ne minus u. Da zaran ka yi v minus u, ga kana da at. Ya aka samu at a nan? Mun yi a ne times t. Muka ce a times t, misali za ka iya cire multiplication sign ɗin nan, zai zama at. Shine dai abin da muka rubuta a nan. Bayan nan, mene dama kake da buƙata? Kana bukatan v ne. Har yanzu v naka bai kasance shi kaɗai ba, wanda kuma burinka ne ka bar shi shi kaɗai. Abin da za ka yi shine za ka ce to za ka ɗauke wannan u ɗin nan da minus sign nashi ta ɓangaren da at yake, sai ka ga v ya zama shi kaɗai. Idan kai hakan, za ka kana da at is equal to v minus u, amma na ɗauke minus u. Ina zan sa shi? Zan zo in sa shi ta wurin da at yake, sai in sa u a nan. Amma ba zai zo da minus sign ɗin nan ba, zai je mai da plus sign. Don haka muna da at plus u is equal to v. In na so sai in rubuta shi a matsayin v is equal to u plus at. Wannan da wannan duka abu ɗaya ne. Sai in dawo inda nake lissafi na, sai in ce ai zan iya solving problem ɗin nan da cewa v is equal to u plus at. Daga nan, maimakon in sa v, ina je duba wurin v dama muka ce v dama ba shi da komai. Bari mu ce v ba komai. U, in muka zo duba wurin u, 2 ne, sai mu sa 2. Mana na aje wannan a gefe, ina nuna mana hanyar da za mu yi mu warware kafin mu zo kan wannan ɗin. Sai in ce na sa u, sai kuma in zo in sa plus sign ɗin nan, sai in zo in sa plus, sai in zo in sa a. Maimakon in sa a, zan nemo bayani akan a. Me a? A na nan 3 ne, sai in ce 3. Sai in ce t, menene t?
Ina duba a sama nan, T 2 ne, sai in ce to wannan 2 ɗin zan zo in sa a nan. Amma mu sani wannan mun rubuta su a matsayin AT ne domacin duka alphabet ne, kamar dai da muka yi bayani a baya cikin darussan na basis of calculation. Idan number da number ne, za ka sa multiplication sign ɗin dole. To mu ma a nan yanzu mun sa value A, mun kuma zo muna so mu sa value T wanda muka gano 2 ne. Maimakon mu sa 2 ɗin nan a haka zai zama 32, amma tun da mun san akwai multiplication sign a tsakanin waɗannan, sai mu sa multiplication sign ɗin yanzu, sai ya zama 3 times 2. Lokuta da yawa idan aka samu a cikin layi ɗaya multiplication da addition, ana sa shi a cikin bracket, amma ko baka sa ba, wannan abu ne mai dannuwa a calculator. Kana dannawa za ga V is equal to 8, sai mu ce meter per second. Idan ba manta ba, haka muka yi a baya, dama 8 ɗin ne muka goge. Wannan wani hanyar kenan. Sai mu zo gurin wannan, shi ma wannan kana da hanyar da za ka yi. Misali, sai ka ce kana so ka bar V shi kaɗai ta wannan ɓangare, kawai sai ka ce ka watsar da waɗannan duka su bar wurin, mana 2 guda biyun nan duka su bar wurin, su bar V kaɗai. Farko za ka fara koran 2 na farko. Wurin koran 2 na farko, kana da 2 ɗin nan, tunda division sign ne ta ɓangaren nan, yana zuwa can da multiplication sign zai zama, sai zama 3 ne times 2 is equal to V minus 2. Mu duba 3 times 2 ɗin nan, mun taɓa yin 3 times 2 a nan, abun ya fara fita kenan. Sai kuma mu ce 2 ɗin nan za mu ɗauke ya koma ta ɓangaren can, sai mu ce 3 times 2 is equal to V. Maimakon mu rubuta minus 2 ɗin nan yanzu a nan, sai mu ɗauke, mun ɗauke shi mun kawo shi ta nan, sai mu ce minus 2. Ƙarshe muna da 3 times 2 minus 2 ne yake daidai da V. Daga kayi wannan shirin a kwamfuta, ko kuma in ce a na'urar calculator, za ka danna ne kawai ya baka ansa, sai kaga 8 ne ashe is equal to V ɗin nan, ko kuma mu ce V is equal to 8, sai mu ce meter per second. Kada ka zo wurin lissafi ka zo ka ce 2 minus 2 0, 0 minus 3 kana da 0. Ba zai yi ba. Idan kana amfani da BODMAS, har kullum duk inda multiplication yake za ka fara warware shi ne. Don haka za ka ce nan tukuna, ma'ana 2 times 3 6, oh sorry, nan plus, sorry, nan za ka ɗauki wannan da minus sign ya je can, zai je da plus sign. So in kai 2 times 3 times 2 kana da 6, 6 plus 2 kana da 8. Don haka muna da 8 meter per second. So wannan shine yadda za ka yi lissafi ta amfani da BODMAS. A taƙaice, in har baka san ka'idojin da muka bi muka yi wannan canje-canjen ba, ya zama dole ka koma baya ka ga darussan da muka yi na basis of calculations domacin ka zo a tafi da kai. In ba haka ba, duk lissafe-lissafe da za mu riƙa yi, ko kuma in ce calculations za mu riƙa yi a physics ko chemistry, zai zama kamar ba da kai ake ba, domacin ka rasa waɗannan tushe na lissafi, ma'ana basis of calculations ɗin da muka koyar a darussan baya. Idan kana tsokaci ko tambaya, har kullum Mani Science School ƙofar mu a buɗe take, kana iya yi mana ita a comment section ƙarƙashin wannan darasi. Ko kuma kana so ka joining class namu, za ka iya yi ta hanyar amfani da wannan number 081 28, sai ka sa 14 18, sai kuma 16. Idan ka dube mu a WhatsApp za ka same mu. Mun gode sosai. Fatan mun ƙaru da abu da yawa, ko kuma mun ɗan tunano abubuwan da muka koya a baya, sannan mun ga amfanin su a cikin darussan da za mu riƙa yi na physics. Darussa ne waɗanda za su yi maka daɗi muddin ka san wa'innan abubuwa ƙanana da muka koyar a darussa na baya, wa'inda muka gwada yanzu. Sai mun haɗu da ku a cikin darussan physics na gaba. Mani Science School muna masu muku fatan alkhairi.